Wannan tambayar ta mace ce ta yi mafarkin, ta turo ta ce ta yi mafarkin wani a ɗaya daga cikin ‘yan uwanta, ƙaninta ta ce ba?
Na'am.
A ɗaya daga cikin ‘yan uwanta, wato ƙaninta mazaunin Legas ne, ta yi mafarkin ya dawo daga Legas, kuma da ya dawo daga Legas ɗin ya dawo tsirara. Ta tsaye da shi ya ci abinci bai ci ba, ta nemi dai ya bata hankalinsa ko wani abu bai yi ba. A ƙarshe sai ya zo gefenta ya tsuguna. Da ya zo gefenta ya tsuguna yana a tsirara ɗin, sai yake ce mata, addu'ar da kika yi mun ne, a addu'ar da kika bani nake yi, kuma ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa. To alhamdulillah, shi mafarki idan har ka ji mai mafarki ya ce maka addu'ar da kake masa ne ko addu'ar da ka bashi Allah ya amsa, to yana nuni ne zuwa ga alkhairi ya samu ba sharri ba. Dan ba za ka ba wa mutum addu'a ta sharri kuma ka ce ya ci gaba da yi kuma ya yi ba, inda ya san ta sharri ne. Ɗaya kenan. Na biyu, idan an yi mafarkin mutum an gan shi tsirara, to mafarkin mutum tsirara dama mafarki ne da yake nuna wannan wanda aka gani tsirarar, idan har mutum ne mai neman halal ɗinsa mai tsoron Allah, to insha Allahumma rabbi mafarkin yana nuni zuwa ga wannan mutumi a zai samu wadata, zai samu kuɗi, zai samu ci gaba da nasara a rayuwarsa wadda har sai ta bayyana a idan jama'a cewa ya samu canji a rayuwarsa. Amma idan har ya zama na cewar an yi mafarkinsa tsirara kuma ya zama dama mutum ne mai aikata abubuwa marasa kyau, ta Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, kila zai yi abun kunya ne da za a kama shi. Wannan shi ne, don haka mafarkin nata yana nuni ta ci gaba da yi wa ɗan uwan nata addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala zai yi amsa, zai biya masa bukatunsa, kuma idan bukatun sun biya ita ma za ta samu alkhairi a ciki. Wannan shine, wallahu a'lam.